Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da manya-manyan shehanai da manya-manyan zakirai da kuma ‘yan ƙananun almajirai irina. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da warhaka, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma ga mu ɗauke da wata babbar tsaraba. Ga mu ɗauke ga wata babbar tsaraba zuwa ga ƙannenmu da kuma yayunmu da dai duk ma dai iyaye gaba ɗaya. Na'am, ‘yan uwana, kamar yadda rayuwar ta canja, dole wai in ji Hausawanmu suka ce wai in kiɗa ya canja, wai in kiɗa ya canja rawa ma tana canjawa. To ‘yan uwa, na zo mana da wata babbar tsaraba mai muhimmanci, ba ma iya ga mata ba, har mu mazan duk ta shafe mu gaba ɗaya. Insha Allahu, kuma wannan babban sirri ne mujarrabin, saboda dan da shi muke yin aiki in an zo ana buƙatar irin wannan shi sirrin. To ‘yan uwana, kamar yadda kuka sani, muna ɗan kawo muku sirrika a rana ko sau ɗaya ko sau biyu. To jiya dai Allah bai yi ba. Wallahi sakamakon ayyuka da wasu ‘yan uzururruka dai da ba a rasa ba, su suka hana ba mu kawo muku ba. To amma dai insha Allahu mun zo muku da babbar tsaraba wacce kuma za ku yi murna da ita insha Allahu. Kuma da yardar Allah a yau ɗin dai, in dai an samu lokacin, akwai ina muku albishir da wani babban sirri da zan saka. ‘Yan uwana mata da maza da kuma yayyena da kuma ƙanne ma gaba ɗaya dai, insha Allahu za su yi murna da abin da zan kawo. To kar dai na cika ku da surutu, kamar yadda dai muke ganin addu'o'inku da sa albarka irin naku wadda kuke mana, to abubuwa muna ganin komai yana ƙara ci gaba. Mu ba mu da bakin da za mu gode muku, sai dai mu ma mu ce za mu taya ku da addu'a, Allah Ubangiji ya biya ku da sakamako gidan aljanna. Insha Allahu, kuma kamar yadda kuke ba mu shawarwari, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga duk abubuwa yadda kuke so, kamar yadda kuke ba mu ƙarfin gwiwa, kuke mana abin da muke so, to insha Allahu mu ma za mu yi ƙoƙari don mu ga mun faranta muku da yardar Allah. Insha Allahu, ‘yan uwa, kar ku manta da yin sharing ɗin nan dai da kuke yi, kuna yi, sai dai a ƙara akan wanda ake yi, ya ƙara da kan wanda ake yi. In baƙo ne ka zo wannan gida, to ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don ganin duk lokacin da za mu saki babban sirri za a sanar da kai. Insha Allahu ta'ala, Allah ya sa haka, amin. To ‘yan uwana, kan na cika ku da surutu, ba mu je ga bayanin wannan babban sirri da za mu saka muku. Shi dai wannan sirrin sirri ne na maganin naƙuda. Maganin naƙuda. ‘Yan uwa, abu ne mai muhimmanci. Mata ne da kai, wala Allah tana da ciki, a'a ƙanwa ce da kai, a'a mahaifiya ne dai, gashi nan dai. To ɗan uwa, gashi dai mun kawo, wanda insha Allahu in dai an yi wannan, to fa ba sai an je asibiti ba da yardar Allah.
Don wannan mujarrabin ne, mujarrabin ne, a yi ƙoƙari a jarraba shi. ‘Yan uwa, mu dai babban burin namu a koda yaushe in muka kawo muku sirrika, to ku yi ƙoƙari da Allah ku dinga jarrabawa. Ba wai tarin a ajiye shi mutum ya ta ajiye sirri baya yi. Yawwa, ka yi ka tabbatar da ƙarfinsa. Duk da ma dai duk sirrin da kuka ga mun saka, to ai mujarrabin ne, sai da muka yi shi kawai haka kawai sasakai, ba za mu ɗauko sirri mu ce za mu ɗora shi ba. To na ga yau ɗin ma na zauna na yi tunani, na ga wannan ya kamata a ce mun kawo muku wannan babban sirrin. Na san ‘yan uwa da dama duk za a buƙaci haka. To insha Allahu ‘yan uwa, kamar yadda dai kada na cika ku da surutu, kamar yadda kuka gan shi a rubuce, insha Allahu kamar yadda kuka gan shi a rubuce, in ba na manta ba, wannan ayar a cikin Idan Sama'un Shaƙat take ko? To kamar yadda kuka ga mun rubuta ta, ana rubuta ta, wannan yakhruju min baini sulbi wat tara'ib ɗin nan, ana rubuta ta ƙafa 7. Ƙafa 7 ake rubutawa ‘yan uwa. Ana rubuta ta ƙafa 7. Yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. To idan ka rubuta ta ƙafa 7, yadda ake yi, da zarar ka ji matarka ta soma ko kuma ƙanwa ko kuma mahaifiya, sai a rubuta wannan ƙafa 7. Da zarar an ce ma gahi kaza gahi gahi, sai a rubuta wannan ƙafa 7. Idan an rubuta shi ƙafa 7, sai a sami akwai wannan ƙota irin ta gatari ne ko magirbi dai in an samu yayi, sai a samu wannan ruwan rubutun, sai a zuba shi ya zuba, a samu kwano ya tare, sai a sa shi kamar dai ana zira shi haka, in ya shiga ya fita. To sai a samo, insha Allahu haka ake, sai a samo ludayin miya. Ludayin miya za a samo. Idan an samu ludayin miyar, sai a bata ta sha da shi. Insha Allahu wannan in dai naƙuda ne, ai insha Allahu aka bata wannan kamar ƙiftawa da bismillah za ka. Insha Allahu wannan fa nake gaya muku ‘yan uwa, ku yi ƙoƙari ku jarraba. Wannan ba ma abu nan ba, ku yi ƙoƙari ku ma ajiye shi, makami ne, babban makami. Insha Allahu ‘yan uwa a yi ƙoƙari. Insha Allahu wannan magani ne sadidan. Yawwa, mun gode da irin wannan gudunmawa da kuke ba mu, da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuke yi da hazaƙa, da kuma addu'o'inku da muke gani na yau da kullum, na yau da kullum da ake ta famar yi mana. To mu ma dai ba mu da bakin gode muku, ba mu da abin da za mu faɗa, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Mu ma kuma muna nan muna ta addu'a, buƙatunku na alkhairi, na sharri Allah ya kiyaye, na alkhairi Ubangiji Allah ya tabbatar. Ga masu neman aure ne, gashi nan dai masu buƙatu daban-daban muna sa su. Duk lokacin da muka zo addu'a muna sa buƙatun ‘yan uwa, yadda ganin mu ma ake mana addu'an nan, to muna yin iya bakin gwargwado ‘yan uwa. Mu dai sai dai mu ce Allah ya saka, yadda muke gani ana yi wa iyaye da kakanninmu dai da dai mu kanmu gaba ɗaya. To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya saka muku da aljannatul firdausi dan alfarmar ma'aiki, dan sayyidi sadati. Ya Allah ya Ubangiji, Allah kowa buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya masa, na sharri kuma Allah ya yi ƙoƙarin, Allah ya ba mu ƙoƙarin kiyayewa domin alfarma annabi da alkur'ani. Mun gode, mun gode sosai sosai. Yan uwa, ku ci gaba da yi mana sharing ɗin kamar yadda kuka abu nan, kuma insha Allahu za ku ɗauka a mizani da yardar Allah, kamar yadda kuke mana muke gani muke jin daɗi. To.
Insha Allahu kuma kuna da wani fasan naku da yardar Allah, da yardar ma'aiki. Insha Allahu, kamar yadda muka ce muku, insha Allahu an jima akwai wani babban sirri da za mu sakar muku. Mun gode.